Ficewar Kwankwaso da Peter Obi daga ADC ya ƙara mana ƙaimi, a cewar David Mark. Shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, Sanata David Mark, ya ce ficewar Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar zai ƙara musu ƙwazo wajen neman nasara a zaɓen 2027. David Mark ya bayyana hakan ne a hedkwatar jam'iyyar da ke Abuja yayin ganawa da tsofaffi da masu ci na 'yan majalisar tarayya na ADC. Ya ce duk da tasirin da ficewar manyan jigajigan ke da shi, jam'iyyar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙarfafa tsarinta da shirinta na gaba. Shugaban jam'iyyar ya kuma tabbatar da 'yan Najeriya cewa ADC za ta fito da sahihan 'yan takara masu nagarta da ƙarfin jagoranci a babban zaɓen 2027. Kakakin jam'iyyar, Malam Bolaji Abdullahi, ya ce ADC bata damu da sauya shekar 'yan majalisa ba domin manyan tsare-tsaren jam'iyyar na nan daram. Bolaji Abdullahi ya kuma zargi masu barin jam'iyyar da bin wasu mutane da cewa kawai suna yin haka ne saboda suna ganin za su taimake su wajen samun nasara a zaɓe mai zuwa. DW Hausa, Maimun Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.